Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Mahmud da kanin labaran.
To Aisha, manyan jami'an Amurka a nan Washington DC na ta faɗi tashin ganin an kaucewa yaɗuwar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da shugaban Ukraine ya nemi ƙasashen duniya da su haɗa kai don daƙile abin da ya kira ayyukan ta'addanci da Iran da Rasha suke aikatawa. Sannan za ku ji cewa a karan farko Bayer Leverkusen ta lashe kofin gasar Bundesliga ta Jamus.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji irin fargabar da ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin 'yan jarida suke ciki bayan da jami'an tsaron Nijar suka kama wani ɗan jarida mai rajin mulkin demokuraɗiyya.
Kama ɗan jarida abu ne wanda ke gwada lalle ba a da niyya a girka demokradiyya, a sa mutum a karakin shi ya zan faɗin iyaka bakin shi, kamar ganin muke kamar so ba ɗan jarida tsoro. Abu ne ya hirgitar da mu.
Sannan za a ji cewa ƙungiyar BBOG tare da al'ummar Chibok sun buƙaci a kwato sauran 'yan mata 82 da suke hannun 'yan Boko Haram, tare da raba wasu da ke tare da tubabbun 'yan Boko Haram a matsayin mazaje.
Yaya wani iri aure ne wai? Abinda muna so in gwamnati zai faranta mana rai shine gwamnati ya yi bincike waɗanda suka yi so called suna ci zarafin ƴaƴanmu nan akan cewa akan aure. To gwamnati ya bincika mana yaya wannan abu ya faru.
Kamar kowace ranar Litinin, yau ma Sarfilu na tafa da shirin Ciki da Gaskiya, wanda zai dora ne akan zargin da ake yi wa Sarkin Lere da hannu a bacewar wani dattijo a Leren. To amma kafin mu kai ga duk waɗannan, yanzu ga Mahmud da labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Manyan jami'an Amurka a nan Washington DC na ta faɗi tashin ganin an kauce yaɗuwar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya bayan da Iran ta harba wa Isra'ila wasu jirage mara matuka ɗauke da ababen fashewa da makamai masu linzami a wani lamari da ba taɓa gani ba. Wani jami'in Amurka da ya nemi a sake sunansa ya ce akwai buƙatar a ɗauki mataki akan Iran dangane da waɗannan hare-hare. Sai dai a maganar da suka yi ta ƙarshe da Prime Minister Benjamin Netanyahu a daren Asabar, shugaban Amurka Joe Biden ya fito karara ya faɗa masa cewa akwai buƙatar a yi taka tsantsan a kuma bi lamarin da dabara domin a kauce yaɗuwar rikicin, musamman idan aka yi la'akari da cewa hare-haren na Iran ba su taɓuka komai ba.
Whether and how the Israelis will respond, that's going to be up to them. We understand that and respect that.
Kakaki a fada White House John Kirby ne ke cewa ko ta yaya Isra'ila za ta mai da martani, wannan huruminta ne. Muna kuma mutunta hakan, amma dai shugaba Biden ya fito karara ya faɗa masa cewa Amurka ba za ta shiga yaƙi da Iran ba, kuma baya so yaƙin ya faɗaɗa, amma dai Amurka za ta ci gaba da taimakon Isra'ila don ta kare kanta. Jami'an Isra'ila sun yi ƙememe sun ce lallai za su mai da martani, sai dai an samu rarrabuwar kawuna a tsakanin mambobin majalisar da ke kula da al'amuran yaƙi a ƙasar kan lokaci da kuma yadda ya kamata a mai da martanin. Dama dai Iran ta sha alwashin mai da martani bayan wani harin da ake zargin Isra'ila ce ta kai a ofishin jakadancinta da ke Siriya a ranar 1 ga watan Afrilu, wanda ya halaka mutum bakwai, ciki har da wasu manyan kwamandojin ƙasar biyu. Isra'ila bata tabbatar ko musanta kai harin ba. A gefe guda kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi Allah wadai da hare-haren jirage mara matuka da Iran ɗin ta kai kan Isra'ilar. Yana mai cewa ya zama wajibi duniya ta haɗa kai ta daƙile haɗin kan Rasha da Iran, duba da yadda suke yada wato abin da ya kira ayyukan ta'addanci. Cikin saƙon da ya wallafa a shafin X, Zelensky ya ƙara da cewa waɗannan hare-hare suna barazana ga ɗaukacin yankin, kamar yadda ayyukan Rasha ke ƙoƙarin haifar da wata babbar matsala. Zelensky ya kuma alakanta lamarin na Isra'ila ta fuskar yadda ake kaiwa Ukraine hare-hare da jirage mara matuƙa da Iran ke kerawa, waɗanda ake kira Shahed, da kuma makamai masu linzami. Harin na Iran na zuwa ne yayin da dakarun Rasha ke ƙara kutsa kai yankunan da ke hannun sojojin Ukraine, lamarin da ya sa ƙasar take yekuwan neman ƙarin tallafi daga Amurka.
According to Syrskyi, Russian forces are actively attacking Ukrainian positions in three areas of the eastern Donetsk region.
Wakiliyar kamfanin dillancin labarai na AP ta ce dakarun Rasha na ƙara kai hare-hare yankunan da ke ƙarƙashin ikon Ukraine, akalla a wurare uku da ke yankin gabashin Donetsk. Ƙasar Sudan ta cika shekara ɗaya cif da fadawa ƙangin yaƙi wanda ake yi tsakanin dakarun ƙasar da sojoji na musamman da ƙasar ta kafa a baya. Yaƙin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Gaza ne ya disar da rikicin na Sudan, wanda ya halaka ɗaruruwan mutane. Masu ayyukan agaji sun yi gargaɗin cewa ƙasar na gab da fadawa ƙangin matsananciyar yunwa. Rahotanni kuma na nuni da cewa an katse hanyoyin samar da abinci, yayin da ƙungiyoyin agaji ke nuna damuwa kan yadda ba sa iya kaiwa ga yankunan da yaƙin ya fi kamari.
Mafi akasarin 'yan gudun hijirar da ke tserewa yaƙin na Sudan kan samu mafaka ne a Chadi, inda sansanonin 'yan gudun hijira suka cika makil.
There is, of course, a lot of like waterborne diseases such as diarrhea, cholera.
Mai aikin agaji Marie Jose Alexander kenan take cewa akwai cututtukan da ake samu a ruwa da dama waɗanda ke yaɗuwa a sansanonin, kamar amai da gudawa, saboda cunkoson da ake samu a sansanonin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla. Rahotonmu na farko zai kai mu Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin kare hakkin 'yan jarida suka bayyana damuwa bayan da jami'an tsaron jandarma suka kama Usman Tudu, wani ɗan jarida mai rajin kare demokuraɗiyya kuma mashawarcin tsofaffin shugabannin ƙasa Issoufou Mahamadou da Bazoum Muhammad, ba tare da bayyana laifin da ya aikata ba. Sai dai wasu suna kyautata zaton cewa baya rasa nasaba da wani rahoton da ya yi a shafinsa na Facebook washe garin juyin mulkin na ƙasar Nijar. Ga wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma da ƙarin bayani.
A yammacin Asabar ɗin da ta gabata ne jami'an tsaron jandarma suka kama fitaccen ɗan jarida Usman Tudu, suka kuma kai shi ofishinsu da ake kira Brigade de Recherche da ke nan birnin Yamai. Lauyansa Ahmed Maman da na tuntuɓa ya tabbatar min da faruwar wannan lamari.
Gaskiya ne, a jiya hukumomi sun kama Usman Tudu, kenan eleman na gendarmerie, yana cikin gari, sun je sun kama shi, don sun kai shi a can brigade de recherche ta gendarmerie. Tun a jiya kenan yana can hannun nasu.
Kawo yanzu ba a bayyana dalilan kama wannan ɗan jarida ba, wanda ya riƙe mukamin mashawarci kan harkokin sadarwa a zamanin tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou. Aikin da ya ci gaba da gudanarwa a zamanin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, in ji lauyansa, wanne ya ƙara da cewa ya samu ganawa da shi.
Ba a samu aka mai tambayoyi ba ko a gaya mai zargin da ake mishi, amma ana tsammanin cewa bisa wani ekiri ne da ya yi, wani rubutu da ya yi bayan an yi juyin mulki wannan. Na samu na gana da shi, to bai tada wani hankalin shi ba, tunda shi a wajen shi bai da wani laihi, tunda dai hannun iko ne yake, zai saurari menene ake nan ga tuguma da shi, zai ba su amsoshin da kamata in Allah ya yarda. Hankalin shi a kwance.
A washe garin juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, ɗan jarida mai rajin kare demokuraɗiyya Usman Tudu a rubutun da ya yi a shafinsa na Facebook ya nuna rashin jin daɗinsa kan wannan al'amari da kusan ke neman zama wata al'ada a wajen sojojin Nijar. Hasali ma hujjojin da suka bayar wajen kifar da gwamnati ba su da tushe, in ji shi. Abin da ya sa ake hasashen wataƙila wannan matsayi ne mafarin cafke shi. Gare Amadu na daga cikin 'yan jaridar da ke da damuwa akan abin da ya faru da Tudu.
Kama ɗan jarida ba abu ne mai kyau ba ko wannan duniya da muke ciki. Kama ɗan jarida abu ne wanda ke gwada lalle ba a da niyya a girka demokradiyya ko ba a da niyya a sa mutum a karakin shi ya zan huɗu iyaka bakin shi, tunda zargin da ake mishi kamar ganin muke kamar so ba ɗan jarida tsoro. Abu ne ya hirgitar da mu, to muna roƙo abun kai nisa, in ma zargin da ake mishi ne wata 8 sun wuce.
Wannan ba shine karan farko da wani ɗan jarida ke fuskantar fushin hukumomi tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli ba. Domin ko a watannin farkon faruwar wannan al'amari, wasu mutane sanye da farin kaya sun dira gidan wata 'yar jarida mai fafutuka ta blog Samira Sabou, suka yi awon gaba da ita kafin daga bisani ta bayyana a ma'aikatar tattara bayanan sirri. Lokaci kaɗan kuma bayan haka, ministan cikin gida ya ba da sanarwar dakatar da ayyukan gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida ta ƙasa, wato Maison de la Presse. Matakin da ƙungiyoyin kare hakkin 'yan jarida ke kallon sa tamkar wani yunkurin rufe bakin manema labarai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Mahmud da karashen labaran duniya.
To, a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo aƙalla mutum 13 aka tabbatar da mutuwarsu, sannan wasu sama da 50 sun bata bayan da ruwan sama ya haddasa zaizayar ƙasa a kudu maso yammacin ƙasar, kamar yadda jami'an yankin suka ce. Lamarin ya faru ne da tsakar ranar Asabar a yankin da ake kira Dibaya Labuwe da ke lardin Kwilu. Zaizayar ƙasar ta sa bangon ƙasar da ke gabar kogin da ake kira Kasai ta rufta cikin ruwa, inda ta faɗa kan wani kwale-kwale da kuma wasu mutane da ke wanki a gabar ruwan. Gwamnan yankin Felician Kiwe ya ce an ciro garokin mutum 12 waɗanda suka hada da mata tara, maza uku da jariri ɗaya.
Kungiyar Bayer Leverkusen ta lashe kofin gasar Bundesliga a karon farko a ƙasar Jamus. Magoya bayan ƙungiyar sun barke da murna a lokacin da alkalin wasa ya hura usur ɗin ƙarshe a filin wasan da ke birnin Leverkusen mai ɗaukan mutum 30,000. Florian Wirtz ya ci kwallaye uku yayin da ƙungiyar ta fafata da Werder Bremen a wasan da aka tashi da ci 5-1 a ranar Lahadi. Duk da ta lashe kofin, Leverkusen na da kwantan wasanni biyar kafin a naɗe tabarmar wannan kakar wasa. Kungiyar ta Leverkusen na gaban Bayern Munich da maki 16 a teburin gasar ta Bundesliga.
A gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rahotonmu na gaba zai kai mu Najeriya, inda iyayen 'yan matan Chibok da aka sace suka buƙaci a raba wasu 'ya'yansu da aka kuɓutar da tubabbun mazaje 'yan Boko Haram da ke zama da su a Borno ƙarƙashin kulawar gwamnati. Wannan ne jigon buƙatar iyayen da 'yan gwagwarmayar ceto matan BBOG a taron tunawa da cika shekaru 10 da sace matan da aka gudanar a Abuja. Nasiru El Hikaya, gare ka.
I just say to you, I believe in miracles, and I hope you do also. What are we demanding?
Gangamin da ya gudana dandalin Unity ya samu halartar jigogin neman sako matan irin su tsohuwar ministar ilimi Oby Ezekwesili, Dr.
What are we demanding? When shall we stop?
Imam Shehu, Aisha Yusufu, Maureen Kebrok da sauransu da suka jagoranci karanta sunayen mata 82 da suka rage a hannun 'yan ta'adda.
We demand a formal rebuttal and apology to all the families and the community at large for the illegal cohabitation encouraged by the Borno State government by calling the terrorists their husband
Muna buƙatar barranta da neman ahuwa ga duk iyaye da al'ummar Chibok don barin wasu daga 'ya'yansu na zama tare da wasu tubabbun 'yan ta'adda da gwamnatin Borno ta ba su suke cewa su mazajensu ne.
and the failure to do so may result all its officials who have used this insulting.
In ji babban shugaban al'ummar Chibok na duniya, Dauda Iliya. Nan take jagora kuma ɗaya daga iyayen matan, Inkeki Muta, ya ce sam ba su amince su aurar da 'ya'yansu ga 'yan Boko Haram ba.
Ba mu yarda da tubansu ba. Mu abin da muna so gwamnati dama ta yi mana shine ya bincika ma yaya wani iri aure ne wai suna kirari wani aure da gwamnati ya tabbat. Abin da muna so in gwamnati zai faranta mana rai shine gwamnati ya yi bincike waɗanda suka yi so called suna ci zarafi ƴaƴanmu nan akan cewa akan aure. To gwamnati ya bincika mana yaya wannan abu ya faru ma tukuna. Faɗe ne, ba ƙaramin faɗe ba ma. So amma kuma a cikin faɗe nan ko ƴaƴa 10 ƴaƴanmu suka haifa, wallahi za mu rungume ƴaƴan nan, za mu rungume ƴan matanmu, ba za mu kisu ba. Kaunar da za mu yi musu ma zai fi da ƴaƴanmu wanda mu muka haifa.
Malama Rebecca Samuel da yarta Sera bata dawo ba, ta ce gara a samu matan ko wani mataki za a ɗauka.
Don idan da na san na tana hannun gwamnati ne ko ba a hannun wa'annan mutane ba, gaskiya ba zan damu ba. Zan sake zuciya don na san inda take. Mu ɗin nan da muna kan jira har yanzu ba mu san inda suke ba fa, kuma ba mu fidda tsammani ba.
'Yan ƙungiyar BBOG irin su Amina Aliyu Usman da injiniya Shehu Abubakar na ƙarfafa ba su ɗebe tsammanin samo sauran matan ba.
Muna fatan insha Allah Allah zai maido su. Muna da wannan yakinin Allah zai maido su, don saboda duk abin da ka ce Allah zai yi, ka riga da ka gama magana. Muna nan muna addu'a Allah Ubangiji ya maido mana da su. Allah ya sa suna cikin koshin lafiya.
Wannan contribution ne da za mu basuwa cewa ba a manta da wannan zancen ba, mu ma rigakafi ne muke yi saboda mu ma kanmu gobe za mu iya samun kanmu cikin wannan halin.
Taron ya tabbatar iyaye biyu sun saduda da gano 'ya'yansu sun mutu, inda a BBOG kuma aka yi addu'a ga 'yan ƙungiyar 15 da suka mutu a tsawon shekaru 10, ciki ko da jagoran 'yan Chibok Abuja Sambito Zaya da aka ce ciwon zuciyar rashin ceto dukkan matan ya zama sanadiyar mutuwarsa a 2021. Nasiru da Malika, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
You will not stop until your daughters are back and alive.
A gaida El Hikaya. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti kimanin 15 na dare. Kada a shafa, sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare kai tsaye daga birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mota VOA Africa mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka kuma, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Kana ana iya zuwa adireshinmu na kafafen sada zumunta a Facebook, X da Instagram domin sauraron wannan shirin da waɗanda suka gabata. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Jama'a salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam.
A yau za mu ɗaura kan takaddamar da ke faruwa tsakanin Fulani makiyaya da Sarkin Lere a garin Lere na jihar Bauchi. Ku biyo mu cikin shirin, sunana Sarfilu Hashim Gumel. Idan wataƙila masu sauraro na biye da wannan shiri, muna garin Lere ne da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a jihar Bauchi, inda Fulani makiyaya ke ƙorafin mai garin da ake kira Sarkin Lere, Jamilu Aliyu Bawa, na cin zarafinsu ta hanyar azabtarwa da kan kai ga samun raunuka har ma da yiwuwar rasa rai. Fulanin sun ce akwai wani bawan Allah mai suna Ahmadu Isa wanda a baya riƙe sarautar sarkin baka kafin Sarkin Lere ya kwaɓe masa rawani. Kuma suka zargi sarkin da umarta 'yan banga da ake wa lakabi da Nobeli, wato Bawo Beli, suka kama shi har ya zuwa yanzu babu labarinsa, kusan shekara guda kenan. Zargin da shi kansa sarkin ya musanta. Mai Kana Gambo mazaunin garin Lere ne, ya faɗa wannan shirin cewa shi ma ya faɗa tarkon Sarkin Lere.
Mai Kano Gambo sunana, daga yankin Lere.
Me yake tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni shine ban sa ban ci sauka ba. Akwai wani lokaci cikin watan can da ya shige kwanan baya.
Cikin shekaran da ya wuce kenan.
A cikin shekaran da ya shige. Shine aka turo man wayansu jami'an tsaro wanda ban sani ba, ana ce masu no beli.
Haka.
Shine suka zo suka kama ni, suna man tukuman da ban taba yi kuma da ban taba sani ma ba.
Tuhume ka akan menene wai?
Ba suna tukume ni akan ina kai ma no beli, ina kai ma yankin nafin abinci, ni kuma ban taba sani ma ina ne yankin nafin ke ba.
To wane ne ke tuhumanka da wannan?
Ya wanda yake tukuma na shine wayanda suka kama ni, wayanda aka turo no beli.
To wa turo su?
Eh, sun ce Sarkin Lere, da bakin sun gaya min.
To sai aka yaya kuma da aka kama ka?
Suka Kama ni, suka kama ni, suna ta duka na, sun duke ni, sun daura ni da roba, sun karye min hannu.
An karya maka hannu?
Eh, an karya min hannu da yatsa.
To.
Eh, suna tukuma na kuma ni ko har ga Allah na ce musu ni ban sani ba. Har aka sake sun ce to su ma su yi bincike sun tabbatar karya ne, ba hakan ba ne. Eh, suka sake ni.
To.
Da suka sake ni sai aka kai ni asibiti kuma.
A wani asibiti kenan?
Asibitin da aka kai ni.
Asibitin Dasko?
Eh, sai aka sake kuma aka mani jinya a wannan gurin. To kuma su asibitin sun ce su ba za su yi jinya ba hukuma, dole sai suka turo suka samu muka nemo yan sanda suka zo suka sa hannu aka ci gaba da jinya na.
'Yan sandan daga wani gari aka samo su?
Yan sandan da.
To.
Yawa, to daga nan su ma suka yi jinya daidai gwargwado suka sake ni. Shi asibitin sai ya sallame shi, ya ce to su yan sanda suka ce to su je, in an sallame in je zan za a ɗauki rafon na.
To.
Sai na je za a ɗauki rafon na, sai aka sake kuma aka turo wani tawagan kuma.
Tawagan 'yan ba belin?
Eh.
To su yi mai kuma?
Wayan su sake ɗauka na wayan su wani guri daban kuma ba wannan ba wanda da aka turo ba.
Eh.
To daga nan kuma da aka sallame ni na je gida na ci gaba da jinya.
Eh.
Yawwa, to ina gani kusan bayanin da ke tafe kenan.
To.
Eh.
To ba a dai same ka da laifi ba.
Har ga Allah ba a same da laifi kwana ƙwayar zarra.
To yanzu menene kake so a yi?
Eh, tsakanina da Allah ni na kawo maka wannan magana a shashin ku kuma rai kuna da karɓan hakke a wajen kowane bil'adan, kuna ɗan bincike a kai kusan lallai ku karɓi hakken shi kuma kar a kara mashi. Ni dai damuwa na tsakanina da shi sarki ne.
Ka jima a garin Lere ne kamar shekara nawa?
Ni fa ba na jima wajen ne aka haife ni fa. Yawwa, ba wai na jima wajen ba, in ka ji na jima duk kaman zuwa ne nai. Yawwa, ni wajen ne na sani. Daidai in tafi rani in dawo, kowane shekara ina tafi rani in je da rani da dabbobi in dawo. Yawwa.
Shirin ya sake koma ga Abdullahi Adam da ke zama shugaban ƙungiyar Miyar ta Allah reshen garin Lere, inda aka tambaye shi dalilin da yasa suke zargin Sarkin Lere da hannu a kamawa da batan tsohon sarkin baka, sai ya ce.
To abin da zai sa a yi tunani tabbacin cewa ya kamar shi ya yi hakan shine wancan samin dangantaka da ta wuce a baya. Sannan kuma inda aka zo bayan mun zo wajen hakimi ranar kwanaki, hakimi ya ce mana to ta za mu bar wani ya zo da mota ya ɗauka mana mutum? To sai muka yi abin da ake kira fulaku malere, muka daina shiganta sai mu na Fulani. To a wannan lokacin sai wannan motar da ta zo ta ɗauki wannan baban, sai ta koma ta shiga ta yankin Raga mai ta kama mutane biyu. Da aka kira mu, Allah ya taimake mu, muka je checking point din Zol. Allah ya taimake mu, wayannan sojoji suka tare wayannan motocin, aka fidda wayannan mutane guda biyu.
Da aka fidda su, su suke tabbatar mana cewa wayannan mutanen da suka je kama sun ce lalle Sarkin Lere ne ya aike su, kuma lalle ba ma su kaɗai ba, amma ɗaya ya tafi, sannan su ma yau nasu ya ƙare, domin a wajen har suna ce a kashe su.
Kaman ya an kashe shi kenan?
To, ba mu san me suke nufi da haka.